Wasu rahotanni da ke fitowa daga yankin Gaza na nuni da cewa dakarun Bani Yahudin Isra'ila kimanin 60 ne suka kwanta dama, yayin da 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka musu wani tarko, kuma inda su Allah ba ma su 'yan gwagwarmayan Falasɗinawan sa'a, yayin da su dakarun na Bani Yahudu suka fada cikin wannan tarkon, kuma su 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa suka musu kwantan ɓauna. Kimanin dakarun na Bani Yahudu guda 60 ne suka kwanta dama sakamakon wannan gumurzu da aka yi. Kuma wasu rahotanni da ke fitowa daga shi yankin na Gaza na nuni da cewa dakarun Bani Yahudin Isra'ila da yawa da ke fama da rashin ƙwarewa na tserewa daga cikin rundunar, wato suna ƙoƙarin su tsere daga yankin Gaza, wasu su kuma suna fadawa hannayen Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya. Sannan kuma saboda asara da take yawan samu, wasu bayanai na sirri da ke fitowa daga shi yankin na Gaza na nuna cewa rundunar ta Bani Yahudu na ƙoƙarin janye sojojinta kashi 70 cikin 100. Wannan ɗin ba komai ba ne sai don yawan asara da ta samu na sojojin nata. Ta yi tafka mummunan asara dangane da sojojinta da ta rasa ƙwararru a shi wannan yankin na Gaza, tare da rasa ɗimbin kayan aiki na miliyoyin nerori, ko kuma mu ce na miliyoyin daloli, tun da labarin dala ake yi a nan. To kaga wannan na nuni da cewa dama fa masana tun kafin ta yi yunƙurin kutsawa shi yankin nan sun gargaɗe ta da cewa fa za ta fuskanci ire-iren waɗannan matsalolin. To kaga yanzu dai alamu sun fara nuni da cewa tana ƙoƙarin janye kashi 70 cikin dakarun nata. Wasu bayanai kuma na nuni da cewa gaza nasarar da ta samu na karya lagon 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa a shi wannan yankin na cikin dalilin da ya sa ya zama ta ala tilas ta janye. Dama ita ta shiga wannan yankin na shi Gaza na farko da karya lagon Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya da ke wannan yankin, sannan kuma ta tabbatar ta binciko ko kuma ta ƙwato 'yan ƙasarta da su Falasɗinawa 'yan gwagwarmaya ke riƙe da su tun ranar 7 ga watan Oktoba wannan shekarar da ta wuce, wata tun ranar wannan Oktoba ne aka fara shi wannan rikici sosai da kuma ya ɗau zafi a shi yankin na Gaza. Sannan batu na uku kuma shine ta tabbatar ta rusa dukkan ramummukan nan na ƙarƙashin ƙasa na su 'yan gwagwarmayan Falasɗinawa, wato tunnels tunnels a shi wannan yankin. Amma masu lura da al'amuran tsaro na nuni da cewa babu ɗaya daga cikin wato aims, ko kuma mu ce objectives, ko kuma manufofin da ta cimma, a Hausa kenan zan faɗi, babu ɗaya daga cikin wannan manufofi da ita rundunar na Bani Yahudu Isra'ila ta cimma. To wannan ɗaya ya yi mata ciwo ga su 'yan siyasa, musamman ga su 'yan siyasa da ke jan ragamar mulkin ƙasar. To wannan yasa ya zama musu ala tilas su janye dakaran su, duba da irin asaran da suke tafkawa da kuma kuɗaɗe da suke kashewa da kuma asaran kayan yaƙi da kuma sojoji da suke rasawa. Wasu kuma na ganin cewa a'a, tana so ne ta janye dakarun nata kashi 70 saboda ta farma kudancin Gaza da kuma yankin Khan Yunus, domin a ganinta ba ta samu nasara ba. So akwai yiwuwar su waɗannan wato wadda wato Isra'ila da Falasɗina 'yan gwagwarmaya ke riƙe da su na wancan yanki na kudancin Gaza, wato yankin Khan Yunus. Sannan wannan na ɗaya daga cikin dalilan da yasa take so ta janye dakarun nata daga arewacin Gaza ta kuma yi concentrating ɗinsu a can kudancin Gaza, wato yankin Khan Yunus, a farmakin da ta fara kaiwa. To ko dai ma menene?
Shugaban kwamitin kula da kasafin kuɗi a Majalisar Dattawa, Solomon Adeola Olamilekan, ya koka kan yadda wasu shugabannin hukumomin gwamnati ke ƙin bayyana a gaban kwamiti domin kare kasafin kuɗin ma'aikatansu. Olamilekan ya ce batun rabon kuɗi domin yi wa jama'a aiki muhimmin lamari ne a tsarin dimokuraɗiyya. Saboda haka yana kira ga shugaban kamfanin man fetur mai zaman kansa na ƙasa, Mele Kolo Kyari, da ya bayyana a gaban kwamitin a yau Alhamis.
We are hereby directing that within 24 hours, the Group Managing Director of NNPC Nigeria Limited should appear before the Senate Committee on Appropriation.
Olamilekan ya ce akwai wasu batutuwa na kuɗi har naira tiriliyan 11 da Mele Kolo Kyari zai bayani a kansu. A lokacin da yake jawabi kan muhimmancin sauraron ba'asi da bayanan masu ruwa da tsaki kan kasafin kuɗin, sanata mai wakiltar jihar Neja ta Gabas kuma shugaban kwamitin kuɗi a majalisar dattawa, Muhammad Sani Musa, ya ƙarin haske cewa.
An kira duka jami'o'in gwamnati su zo su ji irin bayanin da ake ciki akan wannan kasafi, saboda kowa ya mika kansa a zo a zauna a yi nazari a gama da wuri, saboda a samu kasafin kuɗi a samu a gabatar da shi ga majalisa, a gama kaiwa shugaban ƙasa ya sa hannu saboda a fara. Muna neman mu kawo hanya ɗaya wadda yake idan aka bi ta wannan hanyar, kai in kana cikin masu kula da wannan abu, za ka danna button ne kurun zai nuna maka nawa aka samu, nawa aka ansa, daga ina ne, daga ina aka kai, yaushe aka ansa, duk zai nuna maka wannan. To abin da muke so mu yi kenan. Kaga aka yi haka, bayan da za ka yi ka tara kuɗin gwamnati ka zuba a jihunka kamar kuɗinka, bai yiwuwa.
Amma ga shugaban jam'iyyar SDP ta ƙasa, Shehu Musa Gaban, ya ce akwai abin dubawa a wannan kasafin kuɗin.
Mun ba majalisa shawara cewa su dubi wannan budget ɗin su gyara ta ya zamanto cewa budget ɗin nan zai ma al'ummar Najeriya aiki. Mun ba da misalai. Yanzu in kana nan Abuja kana neman plumber, wani abu ya ɓaci a gidanka ko za a ga sai ka yi ta nema da wuya ka samu. Saboda ba za ka samu ma wanda ya san kan aiki ba, sai dai ka nemo wani ya zo ma ya ɓata maka gida. Babu su. Mun ga budget ɗin nan bai dace da abin da ke gudana a Najeriya a yau ba. Mun kalli kasafin da aka yi na budget ɗin, kuma kusan in ka dubi tarihin budget na Najeriya, yawancin budget ɗin ana yin shi domin mutane ne kawai da ke gwamnati, ba don al'umma da ke ƙasa ba. Shi yasa duk shekarun da ake budget ba za ka gani a ƙasa inda rayuwar al'umma suka canza ba.
A ɓangaren majalisar wakilai kuma, kwamiti ne ya ba da umarnin a kamo gwamnan babban bankin Najeriya, Olayemi Cardoso, da akanta janar na ƙasa, Madam Oluwatoyin Madein, da wasu manyan mutane 17. Kwamitin ya nuna rashin gamsuwarsa da ƙin halartar zaman sauraron ba'asi da suka yi. Madina Dauda, Muryar Amurka daga Abuja, Najeriya.
A zaman da ta yi a wannan Alhamis a Abuja, kotun ta sanar cewa masu korafi a wannan shari'a da sunan gwamnatin Nijar game da matakan da ECOWAS ta ɗauka bayan juyin mulkin 26 ga watan Yuli ba su da hurumin shigar da ƙara a gabanta, kasancewar sun hau karaga ne ta hanyar da ta saba wa doka. Saboda haka kotun ta kori wannan ƙara. Jami'in kula da harkokin sadarwa a fadar Firaministan Nijar Ibrahim Hamidu ya ce dama sun san za a rina, a bisa la'akari da yadda dalilan siyasa suka rinjayi sha'anin doka a lamuran kotun.
Babu mamaki wannan sakamako da kotun na ECOWAS ta ba da, tunda siyasa ce ake. Siyasa ta rushe haɗin kan jama'a. Ita wannan kotu ba ta da hanya ta ce ai wanga gungu ko wanga gungu shi ya kamata ya yi jagorancin wanga ƙasa ko wanga ƙasa. Wane ne shugaban ƙasa? Wannan ba aikinta ne ba ne ba. Cikin ƙa'idodinta ba ta da ƙa'ida ta ce wanga shi ne ya kamata ya yi shugabancin ƙasa, wannan na yarda da shi shine shugaban ƙasa, wannan ba yarda da shi ba shine shugaban ƙasa. Ba ta da wannan inci wannan kotu.
Kotun ta kuma kori wata karar ta daban da wasu kamfanoni da masana'antun Nijar suka shigar kan jerin takunkumin ECOWAS. Tana mai cewa ba wani bambanci tsakanin nasu korafin da wanda hukumomin Nijar suka gabatar, saboda haka layin su ɗaya a idanun doka. A ra'ayin wani ɗan fafutuka na ƙungiyar MPCR Ibrahim Namaiwa, ba a yi la'akari da wahalhalun al'umma ba wajen yanke wannan hukunci.
Ana nuna nan ga cewa kama kenan dukkanmu al'ummar Niger, matsalolinmu da muke ga fuskanta, dukkanmu ba mu isa ba ma ne, mu ba mu kai ba inda za mu iya mu kai kukanmu a kotu, kuma alƙalai na kotun ECOWAS su karɓi ƙaranmu, su kalli abin da idon rahama, kuma su bincika su ɗauki matakai wanda ya kamata su yi. Sun nuna muna al'ummar Niger bata isa ba ta kawo kukanta a kotun ECOWAS.
Dama da ya masana sun ayyana cewa hanyar diflomasiya ita ce hanya mafi a'ala wajen warware wannan dambarwa, domin idan aka nazarci yarjejeniyoyin da ƙasashen yammacin Afirka suka saka wa hannu, za a iya gane cewa abi ta hanyar shari'a mataki ne mai cike da sarƙaƙiya. Ɗarajin kare demokuraɗiyya jigo a gamayyar DCTR Lawal Sallau Tsayyabu na da irin wannan tunani.
Ita ce hanya wadda ba ta da gargada.
Idan saboda aka ce abu hanya ta takardun shari'a, to takardun shari'a ka san ƙasanmu ta sa hannu, ƙasashe sun sa hannu, da wuya abu hanya ta shari'a kuma a karanto abin wanda muke son shi. Abin da muke so shine abu hanya ta diplomasiya a warware rikicin da ke da kwai, ƙasarmu ta Nijar ta dawo da martabata ta da cikin ƙawancenta na ƙasashe na ECOWAS.
A ranar 30 ga watan Yulin 2023 ne taron shugabannin ƙasashen ƙungiyar CEDEAO da ya gudana a Abuja ya yanke shawarar kakaba jerin takunkumi kan Nijar a sanadiyar juyin mulkin da soja suka yi wa shugaba Muhammad Bazoum, matakin da ya matuƙar shafi rayuwar al'umma. Mafari kenan hukumomin mulkin soja suka nufi kotun ECOWAS domin an karar da ita rashin halaccin wannan mataki. Sule Mumuni Barma, muryar Amurka daga Yamai a jamhuriyar Nijar.